Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare ki.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayarta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Ƙanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudu musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ki, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa?
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Ƙanwata.
Zuciyar masoya ya.
Kamar sanda. Nasir, wannan ai na san shi.
A ina kuma kika san shi?
Muna video call da Samira ƙawata 'yar Maiduguri. Na gan shi har nake tambayan ta wanta ne, ta ce mini a'a.
To ta iya yiwa wannan ita ce
Bugun zuciyar masoya
yar uwata, ita ce wacce zai aura.
Sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo.
Ya sannu, ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
Sannu.
Nafisa, wannan ita ce Amina.
Ah, Allah sarki, sannu. Yawa, ina Minal ɗin take?
Wallahi tana reception, wai tsoron shigowa take yi.
A ai bai kamata ba gaskiya, sai ta shigo. Ai ko wallahi bata isa ba, amarya ta mata ce ba za ta shigo ba, wallahi bata isa ba, sai na ji na shigo da ita.
Tsoro take ji ba. To Allah ya sa.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari gwargwado.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaiki salam.
Minal ko?
Ya ne ce?
Ni suna na Nafisa, kanwan Nasir.
Jinkiri dole
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Amma me dalilin na cewa an ce ki shiga kin ce ba za ki shiga ba?
Ai su sun san dalilin. Idan na kalli mutanen da suka yi accident, gaskiya ba na iya yin bacci.
Allah sarki. Amma dai wannan mara lafiyan bako ne na musamman. Ya kamata ki je ki duba shi.
Don Allah ki haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Don girman Allah. Wannan mara lafiyan ko da idanuwanki a rufe ne, ki je ki duba shi.
Shikenan, tunda kin ce girman Allah, mu je.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
Abin da ya sa ni dakatar da ku saboda ina so mu shiga mu duba mara lafiya ne.
To amma likita, ai ba mu kaɗai ba ne, akwai wasu ma a ciki.
In mun shiga su ma su fito.
Sakina. Yau kwana 7 ta cika, amma biki ce mun komai ba.
Ai da ke nake jira, na san zaki mun magana. Shin kin ƙara mafarki da shi?
A'a.
Kin ƙara jin bugun zuciyarki?
Shi ma ban ji ba.
Wannan shi yake nuna mafarkinki da bugun zuciyarki ba gaskiya ba ne. Shin kin yarda da haka?
Na yarda.
To yanzu za ki iya cire layin da ke kanki saboda amfanin shi ya ƙare.
A ba zan cire ba.
Me yasa haka?
Saboda ina so in ci gaba da zama da ita a jikina. Na fahimci tsare ci.
To, shikenan.
Sai dai abu ɗaya ne yake damuna.
Menene shi, Mina?
Ta yaya za mu koma daidai da Nasir kamar da?
To ai damar Nasir bai canja ba. Ke ce kika canza. Saboda haka ke ya kamata yanzu ki je ki samu Nasir ki gaya mar har yanzu kina son shi.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Gani na zo.
Ya zuba da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri dole.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Fitila zuciya na bugawa zuciya.
Jamila Sani.
Ka tuna kenan.
Har yanzu ban tuna ba.
Duniya mai tunani.
Mai tunani.
Duk da kanwata ta min bayani, amma har yanzu kwakwalwata ta kasa tunawa.
Shikenan to, a bar maganan kawai. Mu daura daga inda muka tsaya.
Daga ina ne muka tsaya?
A wancan lokacin ka min alƙawari cewa ni da kai za mu kasance tare.
Kuma tun daga wannan lokacin har yanzu ni akan wannan batun nake.
Ki yi haƙuri, ba zan iya soyayya da wata ɗiya mace a yanzu ba.
Me yasa?
Tuntuni na riga na ba wata zuciyata. Hakan shine dalili.
Amma ka san mahimmancin alƙawari, kuma sannan ka san mahimmancin so a zuciya. Yanzu idan aka ce wata ta yi maka abin da kai min, za ka ji daɗi?
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Wai ke kina nufin cewa soyayya mai tsanani kike mu?
Sosai ma kuwa.
To shikenan, ki bani lokaci. Nan da kwana 2 zan ƙara zuwa maɗe da ke.
Ba damuwa. Na ba.
Na gode.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya
Ya kamata ki kwanta ki.
na kaɗawa duniya mai
Wai me yasa zuciyata take haka? Ji nake kamar ba ni ba.
Amma za ta daina, amma sai a hankali. Burina shine duk yadda za a yi a cikin wannan lokacin ki haɗu ke da Nasir ki bashi haƙuri.
Wai me yasa kike cewa na je na bashi haƙuri?
Saboda kin masa laifi.
Ai ya kamata a ce Nasir ya kani cewa duk abin da ya faru ba yin kaina ba ne ba. Ya gode wa Allah ma da na fahimci cewa.
Dakata. Ki adana kalamanki. Ita soyayyar gaskiya ƙarfin ruhi ne da ita. Ko kun rabu sai kun dawo.
Ni zan ba da shaidar hakan tun da gashi har yanzu ban daina ba.
Na yi matuƙar mamaki.
Game da me fa?
Wanda muka je gaishe da shi a asibiti lokacin da muke video call ni da Samira ƙawata, yar Maiduguri, na san shi.
Ranar da kuka yi maganar man shafawa da sabulun gyaran fata?
Ranar fa. Allah abin tsoro ne. Kin ga ko da a ce mutuwa yayi, shikenan fa.
Da na sani da na shiga na gan shi.
Kya ji da shi fa.
Ma ji da shi dai.
Da alama insha Allah komai zai zo cikin sauƙi.
To Allah ya sa, doctor.
Ina ɗaya ɗan uwan naki?
Ya tafi tun jiya, dama ba a nan yake ba.
Ok. Amma wannan mijinki ne ko?
Eh, mijina ne likita.
Na ga alama.
Da a ce mata haka suke kula da mazajensu, da ba za a taɓa musu kishiya ba. Kina matuƙar nuna damuwa da halin da mijinki yake ciki, kuma kin ba shi kulawa sosai gaba ɗaya. Na jinjina miki, amma sai dai ina son na baki shawara guda ɗaya. Kamar yadda kike ba shi kulawarki, ya kamata ki tsare mai kanki.
Likita, ban gane ba.
Ina nufin a matsayinki na mata aure, ki suturta jikinki gaba ɗaya ta yadda babu yanda zai ga wata sura ta jikinki.
To likita.
Na gode. Gashi muna buƙatar wannan magani, ki je ɗakin magani ki karɓo.
To shi kenan likita. To na gode likita, na gode, Allah ba da sa'a.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalle.
Da alama yau da kina cikin farin ciki.
Suleiman kenan, lalle ka canka. Amma ya aka ka gane cewa ina cikin farin ciki?
Ai ba tun yau na fahimci haka ba. Tun jiya da na ganki da wani bako da kika yi. Tun daga nan na tabbatar da cewa wannan farin cikin naki yana da dangantaka da shi.
Wannan haka yake. Ka canka daidai. Zo mu je ka raka ni. Suleiman kenan. Tun farko abin da na guda kenan. Kar daga taimako a sace ne. To gashi nan abin da na gudun dai shi ya faru.
To amma ya aka yi kike saurin faɗa haka?
Ai yanda nake tunanin gayan ba haka na gan shi ba. Yadda nake tsammanin shi sai da muka haɗu ma sai na ga baki ɗaya ma ya wuce yadda duk nake tsammani.
Turƙa shi, lalle kina ruwa.
Zuciya ko ina na kaɗawa.
Ya dai lafiya?
Matse. Bayan can.
Mai tunani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Gashi mun ƙara haɗuwa.
Dama ina ji a jikina cewa kafin ranar da kace za ka dawo, dole sai mu haɗu kafin wannan ranar.
To me hakan yake nufi kenan?
Haka yana nuna cewa soyayya ta gaskiya da gaskiya kenan.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla. Ya wuce mai ido ya kalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Al'ummar arewacin Najeriya har ma da kudanci, ga wani muhimmin sako zuwa gare ku daga babban kamfanin nan da yake samar muku da kayan sutura na maza da mata, MA Dan Canji Nigeria Limited, da ke kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo. Muke shelanta muku manhajar mu ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzayo ku neme mu a kasuwar Kantin Kwari, IBB Way number 80, daura da Sani Abacha, ko ku neme mu a reshen mu da ke number 15, layin Yan Nono, gidan Alhaji Awali Mai Dan Kwali. Ku zo ku yi tozali da fallafallan atamfofi na alfarma da material na kaitare ni, ga kuma yaduna na zamani. Duk garaɓasa ce ta musamman ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku dai kawai ku neme mu a lambar mu kamar haka: number 80 IBB Way da ke cikin kasuwar Kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar mu wayar mu kamar haka: 091 36 36 5351 ko 090 21 11 1744. Wannan lamba mun tanade su ne da musamman ga kwastomominmu da muke hada-hada kasuwanci da su ta musamman da suke a wajen Najeriya ko kuma a garuruwa da suke ƙetare da mu. Kwa iya neman mu ta manhajar mu ta WhatsApp da wannan lambobi, ka turo mana samfur idan kayi maka sai mu tura maka, mu kuma ka turo mana da kuɗi kai tsaye. Za mu tura maka kayanka har gida ba tare da tanga-tanga ba. AM Dan Canji Nigeria Limited, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Wannan aikin naki, kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi, ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye ɓauna.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaran nan malam ya barci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan.
To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita.
Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakin ka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin a daidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ka ce ba ɗan gari ba? Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ira kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, to zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida, idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da Sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Shashisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ka ya expire.
Labari, tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam, ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.